To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga takaitaccen wato hutun rabin lokaci. Yanzu kuma mun dawo da mun shigo da bakonmu, wanda kuma ba wato sabon bako ba ne, bako ne kusa ba ganin fuskan shi, dan gwagwarmaya mai fashin baki kan al'amuran yau da kullun, dan kasuwa sannan kuma dan kasuwa. Salanke, barkanmu da dawowa.
Barka dai, Malam Yusuf.
To kan ne su fitan bakin ce honorable Alhaji, barka ka da shigowa daidai wannan lokaci a cikin wannan shi namu na Afirka Gari Ya Waye.
To, da gode, Malam Habib.
To duba da cewar wato mun dan tattauna kan abin da ya shafi wato taron da aka yi shi a farkon satin, wato ranar Litini, da wato gwamnonin arewa maso yamma suka yi taro a jihar Katsina akan abin da ya shafi wato harkan tsaro, lalubo hanyoyi da kuma faɗi tashi da suke a ganin cewar musamman harkan tsaron da ya addabi wato yankin arewa, musamman yankin arewa maso yamman nan, su ne kusan yankunan da yake wannan abu ya zama musu alaƙai, wanda ana ganin har sun gaito wasu ƙwararru ko wata cibiya na samar da tsaro daga yankin Amurka. Amma an kalli shi shugaban gwamnonin yankin arewa maso yamma, wato Malam Umar Dikko Radda, ya fice lalle ilalla mu ne da wannan matsala take ci, mu ne muka sani za mu lalubo domin magance wannan tsaron, ba wai wasu mutane ko wasu ƙwararru wato daga ƙasar a Amurka ba. A matsayinka na mai bibiyan al'amuran yau da kullum, shin ya ka kalli yadda wannan taro ya kasance? Anya ko kana ganin an ɗauko hanyar magance shi, ko har yanzu dai akwai gyara a al'amarin?
To, ina ganin yadda jaridu suka wallafo labarin, ba su wallafo shi daidai ba. Taro dai wata cibiya ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ake kira UNDP. Ita ta haɗa taron, kuma ita ta gayyato mutane da ta kira ƙwararru, sa'annan kuma ta gayyato gwamnoni, sa'annan shi gwamnan Katsina
da wasu sarakuna.
Ya ba da wurin da za a yi. Mun sha faɗa kullum cewa ba ma buƙatar wata ƙasar waje ta zo ta sama mana ko yadda za mu gudanar da tattalin arzikinmu ko kuma yadda za mu tafiyar da mulkinmu ko gwamnatinmu ko rayuwarmu, sa'annan kuma ko kuma tsaronmu. Na biyu shine taron bai samu abin da ake kira karbuwa ba. Karbuwa a kan cewa idan ka duba a gwamnonin arewa maso yamma waɗanda suka je, wadda aka yi taron don su, gwamnoni guda biyu ne suka halatta.
To me yasa?
Kuma muna da jihohi bakwai
a wannan yanki.
A wannan yanki, a ce gwamna guda biyu kaɗai suka halatta, sauran duka wakilai suka turo. To kaga wannan ya baka misalin ma'anan cewa ba su ma yadda da abin ba yasa suka turo wakilai. Amma daɗin abin shine mataimakin shugaban ƙasa ya zo, wadda shugaban ƙasa ne aka gayyata, ya turo mataimakin shi ya zo ya wakilce shi A wajen taron.
a wajen taron.
Amma maganganun da shi mataimakin shugaban ƙasa ya yi, ya yi maganganu masu mahimmanci, kuma ya yi tunasarwa, sa'annan kuma ya yi gargaɗi. Ka gane?
A wajen taron.
A wurin taron. Sarkin Musulmi ya yi maganganu masu ma'ana, wato magana shi kaɗan amma mai ma'ana. Ka gane yayi?
Fa'idoji.
Eh, gwamnan Zamfara shi ma ya yi magana. Wato shi gwamnan Zamfara shi ne ma ya ma a cikin bayanin shi ma ya kai maganan irin ta yi zurfi, wato ya ɗauko asalin wurin da matsalar take tun daga tushe ne.
Kamar falle-falle.
Falle-falle, kamar yadda shi ma Sarkin Musulmi ya ce wannan matsala ce ta cikin gida. Ka gane yayi? Ya kira ta homegrown wannan, kuma ya kira su criminal kamar yadda suke criminal. Ka gane yayi? Saboda haka maganin su za a yi a matsayin 'yan iska, 'yan tsageru, ka gane ai, matsiyata da za a wargaza su. Ka gane ai?
Gwamnan Zamfara ya faffaɗi duka madafun ikon da za a yi, da za a bi a wargaza su, ka gane yayi.
matakan da za a bi,
To amma suwa ke tare da su? Dole akwai waɗanda suke bayan su. Da zai yi kawai tsagera daga ɗakin uwarshi ya fito ko daga gidan uban shi ya fito ya ce wai ya fito tsageranci ba. Dole akwai wanda ya nuna mishi hanya ko akwai wanda ya koyar da shi. Wannan shine abin da ya kamata a lalumo, a duba, a gani.
To amma duba da cewar ana ta wato lalibe tun gwamnatocin baya, a ce a yi sulhu, wasu kuma su ce kar a sulhu. Shin in aka cire maganin sulhu da kar a sulhun, bayan waɗannan akwai wasu hanyoyin da kake ganin za a iya lalubuwa domin magance wannan harkar ta'addancin?
Bari in baka misali da abin da ya faru a jihar Jigawa. Kaga gwamnan Jigawa ya yi magana a wurin. Kaga maganar shi, shi ma ya tunasar da su cewa akwai wani wannan da aka yi a Jigawa shekarun baya da suka wuce, wadda har yau Jigawa tana amfana da shi, Kano tana amfana da shi. Shi yasa babu 'yan iska, babu 'yan ta'adda, babu ya ake ce musu?
Masu sace mutane.
Masu garkuwa da mutane. Babu wannan a Kano da Jigawa. Saboda me? Saboda gwamnoninsu sun ɗauki matakai. Misali, gwamnan Jigawa lokacin da ya zama gwamna, sai ya kira taron masu ruwa da tsaki a jihar, sai ya ce, "Menene matsalar wannan jihar da za mu yi maganin shi a gaggauce kafin mu fara aiki?" Aka ce tsaro, aka ce shaye-shaye. 'Yan shaye-shayen nan su wane ne su? Za a yi kame-kame. Ya ce, "A ku gaya min dilolinsu." Ya je sa aka kamo dilolinsu aka kawo. Ka gane yayi?
Ya ɗauko tsari.
Gaba ɗaya kore su a jihar. Ya ce duk wanda ya sake gani a jihar sai ya mishi ɗaurin rai da rai ko hukuncin kisa. Sai ne kuma aka ce makiyaya da Fulani, ai da manoma.
Da manoma, eh, rigimar su.
Aka kira manoma, aka kira makiyaya.
Aka zaunar da su.
Aka ce mita 600 daga gonar ka zuwa hanya kada ka yi shuka. In ka yi shuka za a ci tare ka kuma za a kai ka kaso. Makiyayi, shanunka idan ya kuskura ya ratsa, ba ma cikin gona ba, ta kan bakin iyakar gonar ma, idan ya za a ci ka tara kuma za a kai ka kasu tsawon rai da rai. Yau muna zaune lafiya kalau, alhamdulillahi, a jihar Jigawa. Shekara 20 kenan yau ake nema za a tafi na 30.
To duba da cewa
Kana ji ko? A Kano su ma abin da suka yi, ga dajin Allah, kasan Kano tana da girman ƙasa, ka gane yayi? Ga daji na Allah, na gwamnati ne, ba na noma bane, ba na wannan bane, ka gane yayi? Saboda haka aka ce Fulani, gashi nan ku yi kiwon ku iya kiwo, ba ruwanku da gonakan mutane, ka gane yayi? Aka Kano suka yi wannan. Ganduje ya zo ya dora, ka gane yayi? Da ya dora, a lokacin da ake ta cewa ma za a kawo, za a yi wato ranch, ya ce shi yana da ma filin da ma za a yi din, Fulani su dawo wannan Wannan wurin su yi wannan.
Wannan gurin.
Kaga fahimta kenan, ka gane yayi? Sule Lamido, bayan Sule Lamido ya tafi, Badaru ya zo, Badaru ya dora akan abin da Sule Lamido ya gina, ya tafi. Dan Modi ya zo, shi ma ya dora, ka gane yayi? To haka ake yi. Amma sai mu zo mu ga mu wayi gari wai a ce Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, Kaduna, wai a ce ba za a zauna lafiya ba don kawai wasu suna ganin sun mallaki arziki, sun mallaki wurin da ake haƙar ma'adinai, an gano ma'adinai a ƙasa, Saboda haka bari a yi abin da aka ga dama, a ƙwace gonakin mutane, a kawo 'yan China da 'yan India da 'yan ina ne, ko ɗansu ma 'yan iska ne ma ba a san su ba, wai su zo wai suke tonan waɗannan ma'adinan da sunan illegal mining, har ya kai matsayin da suka mallaki makamai, wai ba a san ta wurin da ma suka mallaki makamai ba. Kai ka san cewa ba mu tashi ba, ba mu ma tashi daga bacci ba ma, balantane mu yi taron da zai yi mana magani.
To duba da cewa
To duba honorable, dangane da wannan, kamar zargi kenan ake yi cewa an maida wannan ta'addanci kamar kasuwanci ko koya?
Wa yake zargi? Kasuwanci ne.
Na'am.
Kin san nawa ake sai da bindiga? Kin san nawa suke biya masu tonon ma'adinan? Kin san nawa ake biyan ɗan iska ko a yawon kamfen da 'yan siyasa suke? Kin san nawa suke sa mutane a cikin motoci? Kasuwanci ne, an da shi kasuwanci kawai, ana walakanta mutane.
A dakatar da wannan irin wannan ta'addancin da yake faruwa, shin wani irin shawara ko wani irin matsayi ya kamata shugaban kasa ya ɗauka?
Ai ba shugaban kasa ne zai ɗauki wannan matakin ba.
Shi zai ba da oda ai.
Bai isa ba ya ba da odan ba.
Na'am.
Wannan shine gaskiyar magana. Su gwamnoni da ciyamomi na local government da kansiloli, kana ji ko, da bulamomi da hakimai da sarakuna, da harɗo arɗo arɗo, ka gane yayi, su ne za su zauna su ce to ga abin da manoma suke so, ga abin da ba sa son Fulani su musu makiyaya, ka gane yayi, ga abin da makiyaya suke so, ga abin da ba sa so.
harɗoɗi,
Dukkanmu mun san abin da kowa yake so. Manomi yana so idan ya yi harin gonar shi, ka gane yayi, ya shuka, ya noma, ya girba. Idan ya girba, ya bar ma Fulani gonan, ya bar ma makiyaya gonan, su ma su wannan kara da harawa da ciyawar da ta bushe, ka gane yayi, su ma su ci, su je su sha ruwa. A tsaga hanyoyi, ka gane yayi, hanyar kiwo daban na zuwa mashayar ruwa, ka gane yayi, A tsaga musu.
daban.
Ba ruwanka da gona sai idan mai gona ya amince ma. Ai akwai masu gonakai da suke ce ma makiyaya, "Ku zo ku zauna a cikin gona na." Saboda me? Saboda in sun zauna a gonan, gonan tafi albarka idan damana ya dawo, saboda saboda kowa yana amfana da kowa.
kashin da su Ba takin da zaka
sa. In manomi bai noma ba, ta ya za a yi makiyayi ya ci? Ta ya za a yi dabbar ta ci har ta rayu? So daga wannan tubali za a kafa, sa'an nan a kafa dokoki. Muna da kotuna da suke sauraren irin waɗannan ƙararrakin, kamar yadda na gaya maka an yi Jigawa a Kano, ka gane, akwai kotuna da suke sauraron wannan ƙararrakin. Idan baƙi suka shigo, akwai baƙin da suke shigowa, ka gane yayi, su ma su zo su yi barna su fita, sai a afka ma makiyayan da suke gari. To waɗanda suke makiyayan da suke garin, idan baƙi suka zo, su za su kore su, su za su sanar da DPO, ka gane yayi, su za su sanar da bulama da hakimi, su kuma DPO su za su sanar da commissioner of police, shi kuma commissioner of police shi zai turo mobile police da 'yan sanda su tare su, su hana su shiga jihar, su kore su, su ce nan ba hanyar ku ba ne, ku koma, ko kuma su kamo su, su kawo su, su ce dan me yasa kuka biyo ta nan? Waye ba ku izini? Ba mun sa doka cewa kar kowa ya ƙara bi ta nan? Ka gane ai? Haka ake yin maganin wannan abun, haka ake koran irin, ake samar da zaman lafiya a wannan. Kuma sa'an nan sai masu tonan ma'adinai. Ma'adinan nan da ake tona, suwa suke karɓan ma'adinan? Gwalagwalan nan da sauran ma'adinan da ake samu, su lithium, su wane ne, waye su waye, gwamnatin tarayya ake ba ma take samun shiga, ake samun kuɗin shiga, Ko kuma gwamnatin jiha ake bama? A'a, ko kuma a aljihun gwamnoni da 'yan majalisu da 'yan siyasa yake karewa, ko a aljihun sarakuna yake karewa? Ya kamata wannan ma shi ma a san ta ina ne. Lokacin ne gwamnatin jiha da ta tarayya su ne, don kasan duk abin da yake a kan ƙasa ba na gwamnatin tarayya ba ne, Na gwamnatin na local government ne da jiha.
Gwamnatin jiha ce.
Shi yasa kake gani kata kasuwa local government take, karamar hukuma take yi da dai sauransu. Ka gane yayi, gonakai duk a ƙarƙashin ƙaramar hukuma take. To sai an biyo ta wannan tsarin har a zo sama, a zo ma'aikatar da ake kira mining. Ka gane yayi, idan gwamnatin tarayya tana so ta karɓi ko ta wannan, sai ta biya gwamnatin jiha da karamar hukuma, sai ta karɓi wannan mining site din, sai ta kawo waɗanda za su yi mining din wadda ta yadda da su. Ka gane yayi?
Amintattu.
Amintattu, ba wadda za a ba bindiga don su kashe mutane, su kori mutane a cikin gonakansu don su cire ma'adinai ba. To wannan shine tsari da zai zauna. Gwamnoni su za su yi wannan. To gwamnoni Mun gani ba su zo ba.
Magance da kansu.
Wakilansu da suka turo su yi magana, cewa suka ce suna goyon baya, ba su kawo jadawalin yadda za a yi aikin ba.
Na'am, to Alhaji Habib, duk da lokaci ba mu da lokaci, maudu'in mu na biyu shine cewar jiya an kalli shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci taron majalisar dattarwa a fadansa da ke nan birnin tare Abuja, wanda a ƙarshe an samu matsaya kan an jingine maganin tattauna akan mafi ƙarancin albashi, wanda kaman jawabi da ya fito daga bakin wato ministan yaɗa labaransa, ya yi magana kan cewa yanzu shugaban kasa wato zai dan faɗaɗa wato tattaunawa a nan gaba kaɗan, ake sa ran za a ƙara dawa domin a samu matsaya kan wato shi wannan mafi ƙarancin albashi.
Mun ga gwamnan Kaduna.
Ya ka kalli batun?
To, ka san mun tattauna wannan da yawa, ka gane yayi. Maganar gaskiya shine abinda 'yan kwadago suke faɗa shine fa maganar gaskiya.
Wato suna kan daidai.
To, ga Lakuru, ga Huzaifa.
Ga Salaki.
Nawa kike ba da kuɗin cefane?
Ba ka canza mun, Nazifa nike.
To, Nazifa Salanke, nawa kike ba da kuɗin cefane a ci a gidanki da ke da 'ya'yanki guda biyar?
A rana?
A rana.
To, ai, za a iya lalubawa dai, a laluba dai, amma
Sai kin kashe abin da ya fi 5,000, 5,000 a rana.
Wannan ai 5,000 bai gama yin breakfast din safe ba ai.
Ɗaya kenan. To ki lissafa 5,000 sau kwana 30, nawa kenan? Ya kai kuɗin albashinki?
To yanzu a ce
Ya kai kuɗin nan, ya kai kuɗin motar da zai kawo ki aiki?
Lallai kam.
Kuɗin haya fa, kuɗin wuta da suka ƙara, kuɗin ruwa da ba a ma gan shi ba. Yau fiyo wata wannan ruwa da ake na leda wannan da ake da muna yara kyauta ma ake ba da shi, har ma akwai mawaƙin
Ta koma ₦50.
To yanzu a ce gwamnatin tarayya da gaske take koko abin tana mai ɗaukan wani shagwalaci?
Ba da gaske take ba, tana jan hankalin 'yan Najeriya ne bayan muna ana ƙara jefa mu cikin
Ƙangin talauci.
Ƙangin talauci mai tsananin gaske.
Mawuyacin.
Ka gane ai? Don da zarar kake jan wannan maganar, kana ƙara jawo talauci. Abin da yasa na ce haka shine, idan ma'aikata, kuɗin da ma'aikata, albashin ma'aikata shi yake zuwa kasuwa fa. Ka gane ai? Kuɗin da yake zuwa kasuwa shi yake zuwa gonakai, shi yake zuwa sufuri, shi yake zuwa sauran masana'antu. Ka gane ai? So dole ne sai kuɗi sun zagaya, sai arziki ya zagaya, sai an samu wadata. Ka gane ai? Sai ƙasa, sai a zauna lafiya. Shine ake kira stable economy. To amma har idan babu wannan, ana ƙara zurfafa talauci da wannan. So talauci da fatara da yunwa da wahala da rashin tsaro da wane ne, duk idan ka haɗa shi akan rashin aiki, rashin biyan albashi, Karancin albashi da dai sauransu. Ya ko malam, sai ka je ka samu makaranta firamare ko sakandare, bai wuce daga headmaster sai malam guda ɗaya. In ka je sakandare, da ƙyar za ka samu malamai guda uku. Sai ka ga malami guda ɗaya shi yake koyar da subject guda 10 a aji daban-daban.
Shi kaɗai.
So kashe kanshi zai yi? Eh, shi yasa kowa yake barin sana'ar, shi yasa kowa yake barin, yake gudun aikin, kowa yake gudowa Abuja. Har to kar ma cikin ce wani abu a ce wani amma hatta takardar aiki ma an zo an fara sai da ita.
To amma kana ganin To amma kana ganin wata hanya ce kake ganin ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta bi mafi sauƙi domin inganta rayuwar ma'aikata a ƙasar nan?
Na farko, ta duba kuɗin da take da shi, kuɗin shigarta. Ka gane ai, kuɗin shiga yana da amfani. Idan gwamnati ta san kuɗin shiganta, sai ta san nawa ne za ta iya ta ware a biyan albashi, nawa ne za ta ware a na gina ƙasa, nawa ne za ta ware a wannan ɗin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Don duka abu ɗaya ne ke tafiya, abinda Bature yake kira da correlated. Ka gane ai? So duk abin da yake correlated, dole ne sai ka haɗa shi za ka yi, ba za ka raba shi ba. Abu guda ne yake tafiya, ka gane ai? Idan ta duba ta ga iya abin da za ta iya ta ware a albashi, sai ta kasafta ta ga kowane ma'aikaci mai level kaza, grade kaza, ga abin da za a iya a biya shi. Sai su zauna da 'yan kwadago, sai su ce ga yadda za a yi. An yi a ƙasar nan, Malam Umaru Musa Yar'Adua, Allah ji kanshi da rahama, ya yi wannan, mun gani. Obasanjo ya yi wannan, mun gani. Ka gane yayi? So ba farko ba ne ana yin wannan abin, ba a yi ba. Ka gane yayi? Ba ka bukatan wani tarurruka masu yawa. Lokacin da Obasanjo zai kara albashi, da ya zauna da 'yan kwadagon nan, ka gane yayi, ya duba kuɗin mai, ya ƙara kuɗin mai, ya ƙara, an ƙara kaza, an ƙara kaza. Ka gane yayi? Ana so a yi maganin talauci, ga yadda za a yi maganin talauci, ga yadda za a ƙirƙiro ayyuka. Ka gane ai? Ga ayyuka da ake so a yi don a samu ci gaba. Aka zauna da 'yan kwadagon nan, awa nawa ne? Obasanjo awa 6 ya yi, Umaru Musa Yar'Adua awa 18 ya yi. Ka gane ai? Aka sasanta wannan.
Zaman shi da ƙungiyar kwadugo.
Kwarai.
Aka samu mafita.
A bai da lafiyar ma, da shi da sakataren gwamnatin shi wannan lokacin, Baba Gana Kingibe, awa 18 suka yi, suka tashi, suka yi, aka yi wannan karin albashin naira 30,000 da wani abu na aka wuce wurin. Wani ya sake jin wani abu har Umar Musa Yar'adua ya mutu, har Goodluck ya
Amma me yasa gwamnatocin yanzu sai ka ga an ɗauki dogon lokaci ana tattake waje?
Saboda gwamnatocin ne suna zuwa ba su da manufa, ba su da. Yanzu ka ce mini jam'iyyar APC tana da kyakkyawan manufa da zato a kan Najeriya? In ka ɗauka daga mulkin in ka ɗauki, ina zuwa mana In ka ɗauki mulkin Buhari zuwa Tinubu, kai da kake cewa shekara ɗaya, Tinubu me ya ce?
Ba ma ita wannan gwamnatin yanzu ta cika shekara ta cika shekara ɗaya.
Ya ce takalmin da Buhari ya cire shi zai saka, daga wurin da ya tsaya nan zai ci gaba. Su kai kana buƙatar wani ya gaya maka za a yi abin kirki?
To amma ba ganin raguwan ayyukan Buharin da shi nashin yanzu zai hada duka lokutan da suka rage mai zai tunkuɗa su.
Kai Duk yaron da bai fara rarrafe shekara ɗaya ba, ba zai tafiya a shekara 2 ba. Ka sani, ba wai baka sani ba. Ka gane yayi?
In yaron mai kuzari ne, sai kaga an iya yi.
To mun ga kuzarin ai, yanzu kuzarin muke gani.
To Alhaji, zan ce duk da wato lokaci na a ƙarshe, me shawaran ka ita gwamnati ɓangaren kuma kwadugo?
Hajiya. Yanzu Shawara shine jam'iyyar APC ta canza manufofinta, ta kawo abin da ake kira economic development. Ka gane ai? Su policy document ɗinsu cewa wannan shine za mu yi a lokacin da muke da za mu yi mulki. Ba wai ka je ka ɗauko manifesto ba. Manifesto na jam'iyya ne, ka gane ai? Jam'iyya ita take da wannan manifesto din, yadda za ta kawo 'yan takara, yadda za ta yi zaɓe, da yadda za ta ci zaɓe.
Alhaji Honorable, muna godiya, duba da yanayin lokaci.
Ka gane ai? So su canza, ka gane ai, su gyara ma 'yan majalisun su zama. Akwai retreat da ake yi a Su gaya ma 'yan majalisun su ga irin dokokin da muke so a rinka yi, ga irin dokokin da ba na so a rinka yi, Ga abin da yake ɓata mana ƙasa da abin da yake gyara mana ƙasa.
Honorable, muna godiya.
Idan haka sai ka ga an ɗora, sai ka ga an gina Najeriya akan turbar arziki da zaman lafiya.
To, honorable, muna godiya da Da wannan fashin baki, Alhaji honorable.
Kora ta kike?